Bakari Mika'il shine ya jefa al'umman musulmi cikin masifa, shi ya jefa al'umman musulmi cikin bala'i, shi ya jefa al'umman musulmi cikin duhu, shi ya jefa al'umman musulmi cikin tashin hankali, da hujjoji da za mu kawo nan gaba. Wannan mutum, Allah ya isa tsakaninmu da shi, Allah ya isa tsakaninmu da shi, Allah ya isa. Allah ya biwa musulman duniya haƙƙinsu na tayar musu da hankali da yayi, na jefa su cikin wannan bala'i da yayi, na jefa su cikin wannan jafa'i da yayi. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Kuma wallahi ba za mu ƙyale shi ba sai mun ɗau mataki a kansa. Kamar yadda za mu gani, shi wannan mutum wanda abin da kai ci wai limamin masallacin Juma'a ne, kuma har mutane wai suna bin sa sallah. Abin da ya faru, mun yi wata 8 wallahi muna bincike, saboda shi shi kaɗai za a gano, shi shi kaɗai za a nemo, shi shi kaɗai za a binciko, a bankaɗo, a gane inda gizo-gizo ya saƙa a wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar.
Jiha mai albarka. Farko za mu fara gabatar muku daga cikin irin karatuttuka da jawabai waɗanda muka ambace su na cin mutunci da cin zarafi ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Ga na farko, inda ya yi amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki, yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa, baya da tsarin hatta kwanciya, kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki yake. Baya da tsarin haƙƙin ciyarwa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata, yana ta wata ta dura wata ashar, yana taya ta, yana an mai da shi wani arne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, an ji dai wannan clip da muka ji, a kansa aka gina komai, a kansa aka ɗora komai, a kansa aka taho da komai. Mai girma gwamna a kansa ya gini, ya ɗau matakin da ya ɗauka. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible a kan wannan clip ɗin ya ginu, a kansa aka gina komai, a kansa aka tsara komai. To yanzu dai mun ji da kunnenmu mutumin da ya tsara shi, ya shirya shi, ya cicciro, ya jono. Kamar yadda muka ji yanzu, murya ta farko da ya ce bari a ji, duka dukanta sakan 20 ce da uku. Ya ciro ta ne a cikin karatu da aka yi na rayuwa bayan mutuwa, darasi na 23, wanda karatu ne awa wajen 4 da mintuna, wanda ita kanta muƙabalar da aka yi ta gaba ɗaya awa 4 ce da minti 50 da wani abu. Shi wannan Bakari Mika'il ɗin shi ya je ya ciro muryar wato sakan 20 da wani abu daga cikin karatun awa 4, saboda ya sharri, ya yi ƙage, ya ƙaru. Yanzu jama'a za ku yarda da ni, kun ji dai abin da shi Bakari Mika'il ya ce. Bari ku ji murya ta farko ta Abdul Jabbar, wanda ya ciro sakan 20 ne da wani abu a cikin karatun rayuwa bayan mutuwa, darasi na 23, wanda awa 4 ne karatun. Yanzu dan Allah dan Annabi, ta ya za a yi ka fuskanci abin da aka ciro sakan 20 daga awa 4? Ta yaya? Yanzu bari mu ji, mu koma ainihin karatun inda shi Bakari Mika'il ɗin ya fara ciro wannan murya ta farkon. In ya so kai mai kallo da mai sauraro, dan Allah dan Annabi kai alƙalanci, ka yi alƙalanci da wannan sakan 20 da Bakari Mika'il ya ciro da wanda za mu sa ma yanzu inda ya ciro. Za mu ɗauko ma minti 4 kafin wannan muryar, mu ɗauko ma minti 3 zuwa 4 bayanta, ka ji me ya faru, sannan me yasa aka yi ta. Wanda kamar yadda za mu ji a nan, wannan muryar da aka ji ba cewa ya buɗe littafi kaza da kaza da kaza ba, yana ba da wato bayani ne cewa karatun baya da aka yi, karatun baya da aka yi, tunda wannan darasi na 23 ne na rayuwa bayan mutuwa. Sai kafin ya fara karanto hadisai na gaba sai yake cewa kamar yadda aka faɗa a hadisan da suka bata, yadda muka ga sun mai da annabi kaza, sun mai da annabi kaza.
Wanda a wajen muƙabala gashi za mu ji ana cewa buɗe nuna, wanda a nan ɗin ba littafin ya buɗe ba, yana waɗanda ya karanta a baya ne yake kawo hikayas, yake kawo misalai. Yanzu bari mu ji daga inda shi Bakare Mika'il ya ciro ainihin wannan minti 20 da wani abu, sakan 20 da wani abu. Kai mai kallo da mai sauraro sai kai alƙalanci dan Allah dan Annabi da wannan sakan 20 da Bakari Mika'il ya ciro daga karatun awa 4 da wanda za mu sa ma yanzu inda ainihin ya ciro, bari ka ji.
Hadisan nan ba za su yi kansu ba. To ya aka yi su, wa ya yi su? To su kuma abinda ba su yadda a yi ba kenan. Tunda dai in za a nasauta annabin ma ba zai yi tifka ya warware. Yanzu hadisin da muka yi na wancan satin na saukar la yastawi qa'iduna, ya za to a ce Zaid bin Sabit baya nan ta sauka, kuma daidai lokacin Zaid bin Sabit ma yana ƙarƙashin cinye annabi ta sauka? Zai yiwu? Da ce Imamu wani ya rawaito, Imamu wani Allah ya bashi dama ya mai da mu mahaukata mu bi shi. Shi Imamu wannan in mahaukaci ne za a ce mai Imamu, ko dai ya zama na mahaukaci ne Imamu wannan. Da aka haɗa mana magana biyu, baya nan, a'a gashi ma a wani yanayi aka saukar da ayar yana nan. Ko Imamu waye mahaukaci ne. Ya kamata ka san annabi gaba yake da kowa. Ka in cinye lokaci, za na ci gaba da fito muku da abubuwan da suka dasa. Gashi karatu ya fito, me ya jefa Bukhari cikin wannan mushkila ya dasa da Marwanu da annabi ya tsine mai. Allah bai ware la sama da Buhari la ƙasa da Buhari, duk wanda ya kuskure wa annabi sai ya ga kuskuren wannan kuskuren a fili. Me ya jefa Buhari a wannan kuskure? Annabi ya tsine Marwanu, ya sani, ya zo a littafin sai ya cire tsinuwar dan ya ce masa radiyallahu anhu, ya ce suka ne karɓa hadisin sa, ga ramin da ya jefa shi. Annabi kadai Allah ya sani. Allah bai san wani Imamu ba, bai san wani hafizu ba, bai san wani siqatu ba, bai san wani shehul islam, duk ƙaryar banza ce. Ba ɗaya da Allah ya sani, mutum ɗaya ya sani, sunansa Muhammadu Rasulullah. Duk wani wanda ba shi ba Allah bai turo maka shi ba. Sun rubuta hadisai sakamakon yadda su da wannan gungu. Wasu kuma hadisan na'am an ruwaito su daga wasu sahabban yaddaddu, amma ƙaryar isnadi ce jingina musu akai. Musamman mukan tsinto ta wata hanyar daga wannan sahabin kuma magana ta warware waccan, kaga ya tabbata an mai ƙarya. To irin wannan da akwai su. Amma dai koma ina maganar ta koma, amintacce ne a gunsu, cikin rijalus sahihi a gunsu ya ruwaito maganar nan, ko a sama ne ko a ƙasa ne. Ashe dole a sa rariya a tankaɗe hadisan manzon Allah daga rijalus sahihi na jabu. Wallahi kuna da buƙatar hadisan nan 13 ƙwarai da gaske. Wannan malami da ya min wannan saƙo, kai cewa da ni saukarsa ta ƙarshe ma da ya yi wa Bukhari shekara 25 a gaban malami aka yi ce mu cewa Allah ban fahimci wannan abubuwan, yanzu jin su nake kamar hadisan nan kai kake kirkirar su. Sai na koma sai in riƙe baki da na karanta hadisin nan, tabbas ya aka yi kwata-kwata hankali na bai kai ba. Dalailu ya cinye ƙwayar cutar, girman annabi ya haɗiye ta baka gane ba. Da haka gurguje jama'a sai na ce inna man qasa ma taqaddama min ahadisi wa ma ja'a fiha min as-safasif al-ishariyya wal akhlaqiyya wa ma nasabu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam min mukhalafati al-adab allati rasabaha ala ummati wa awjabaha alayha, bal hazzara wa zajara ala mukhalafatiha wa ra'a tanaqudan bayyinan bainaha wa bain ma asna bihi Allah ta'ala alaihi fi ayin kasiratin min adh-dhikr. Lakin idan mutum ya kiyasta hadisan da muka karanta da suka wuce da irin ɗabi'un banza da suka zo a ciki da aka nasabta annabi, da mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasabta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa, Baya da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke, haka ma'aiki. Baya da tsarin haƙƙin ciyarwa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata, yana ta wata ta dura wata ashar, yana taya ta, yana an mai da shi wani arne. Da irin al'amuran da suka lissafta annabi daga abubuwan da suka saba wa ladubban da annabi ya koya wa al'umma, aka wofinta shi ga baransu. Kai ya tsawatar, ya yi hani kan saba wa ladubban nan, ya faɗi narkon Allah a kai ga wanda ya saba. Ya haɗa tsakanin hadisan nan zai ga karo da tifka da warwara mabayyaniya, wadda kuma uwa uba ayoyin ƙur'ani suka tsarkake shi daga wannan datti. Wa za mu gaskata, Bukhari ko Allah? Rijalu sahihi ko Allah? Ma ga cikin suratul Hajj aya ta 67 yana cewa wad'u ila rabbika innaka la'ala hudan mustaqim. Annabi yana kan waɗannan za a ce la'ala hudan mustaqim, Allah ke ba da wannan shaida. Ma ga cikin suratul Qalam aya ta 4 Allah na cewa innaka la'ala khuluqin azim. Wa kana mimma dahamani waqtu kama anna waqt dahamani fi ad-dars ath-thani wal 20 dun ardihi. Jama'a, wannan ayoyi waɗanda lokaci yasa na bari, ba ayoyi ba hadisai, za mu yi ardunsu kuma za ku ji lalle barinsu kuskure ne. Za su yi mana mu'alajar mushkilar wancan mutum na Kaduna da duk mai ciwo irinsa. Za su fito mana da meye tashizin ciwon yanzu za mu ji. Mu tafi cikin kitabun nikahi.
To, jama'a, yanzu dan Allah dan annabi, da wannan aka kai wa mai girma gwamna zai ce Abdul ya zagi annabi? Da wannan aka sa wa duniya ta ji, malamai za su yi huɗu ba su ce ma Abdul ya zagi annabi? Da wannan aka kai wa Baba Impossible, Baba Impossible zai ce Abdul ya zagi annabi? Da wannan malaman wajen muƙabala suka sa wa mutane suka ji, mutane za su tafi a cewa Abdul ya zagi annabi? Dan Allah dan annabi, ku kwatanta da wannan nabiyin da wancan na sakan 20 ɗin da wannan nabiyin, wanne ne ya kamata a ce an sa mutane? Da nabiyin nan aka sa a wajen muƙabala aka sa mutane, za a ce Abdul zagin annabi? Kun ga sai suka datso iya shi Bakari Mika'il ya datso sakan 20 saboda biyan bukatarsa. Wanda gashi a gaba kun ji inda shi Abdul ɗin yake kawo ayoyi da suke wanke annabi ga wannan ɗabi'un da ya lissafa, wanda an sawa mutane wannan, mutane sun ji wannan. Malaman da suka yi huɗu ba a masallatan juma'a suka zagi Abdul Jabbar, suka tsine mai, suka la'ance shi, sun ji wannan. To wallahi Bakari Ismail, aiki ya same ka wallahi. Ka jefa musulman duniya sama da miliyan 100 a cikin tashin hankali. Ka jefa musulman duniya sama da miliyan 100 a cikin duhu. Kuma wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Da wannan kayan ko kasa za a shiga wannan halin da ake ciki? Iya wannan da muka sa na biyun, da shi ka ciro kasa za a ce an zagi annabi? Za a ce Abdul ya kalaman ɓatanci? Ga shi dai abin da muka ci yanzu, da baya da gaba, sai ka datso iya inda zai ma, aka sa wa mutane suka ji, aka ce Abdul ya zagi annabi, aka tsine mai. Mai kallo da sauraro, ka sake koma ka ƙara jin na biyun nan, a nan za ka sake gane maganar da nake faɗa. Inda hali koma ka ƙara jin na uku, ka ji wancan na sakan 20 ɗin, ka ji wannan na minti 7 da na sa, ka yi comparing and contrasting, ka gani. Da wannan na biyun aka kai wa gwamna, gwamna zai ce an zagi annabi ya ɗau mataki? Da shi aka sa wa mutane su ji, za a tsine mai, za a la'ance shi? Amma an sa wancan na sakan 20, yanzu an kai shi prison. Amma ga ainihin karatun. Waye ya haɗa wannan? Waye ya haddasa wannan? Muhammadu Bakari Mika'il, limamin masallacin Kantin Kwari na Juma'a.
Shi ya haɗa wannan. Saboda haka, kamar yadda muka faɗa, dole yanzu halin da ake ciki, duk wani da ake zargi wani malamin maja ne, ko yana da hannu a kai Abdul prison, ko yana da hannu a shirya mai sharri, ko yana da hannu a shirya mai makida, ko yana da hannu, ko yana da masaniya, yanzu gaba ɗaya mun ajiye wannan. Yanzu babu wani malamin maja, tunda su ma dole mu musu uzuri, wancan sakan 20 ɗin suka je. Yanzu mutum ɗaya ne abin zargi a Kano State, shine Muhammad Bakari Mika'il. Sai lokacin da kwamishinan 'yan sanda ya titsiye shi, waɗanda ya ce sun sa shi, waɗanda suka ba shi kuɗi, waɗanda suka tallafa mai, sai ya faɗe su da bakinsa tukunna yanzu za a ce to ga su. Amma a ƙadamin da muke yanzu, don a yi adalci, duk wani da ake zargi a baya da sa hannunsa a shirya wa Abdul wannan shari, a ajiye shi. Yanzu mutum ɗaya ne prime suspect, shine wannan Muhammad Bakari Mika'il ɗin. Sanda kwamishinan 'yan sanda na Kano zai gayyace shi a yi bincike, ya yi bayanin suwaye suka sa shi, a ina aka yi, suwaye suka tallafa mai, a ina aka yi mitin, da wa da waye suka je. To bayanin da zai fito daga bakinsa shi zai haska wa duniya ga wanda suka shirya sharrin nan. Amma mu yanzu a wajenmu mutum ɗaya ne ya shirya sharrin nan, ragowar.